Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Tarkashi Sarkin Musulmi ya fara shan zagi biyo bayan kalamansa da na kan cewa a kamo waɗanda suka kashe Deborah wadda ta yi ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a Sokoto.
Wannan magana da ka faɗa baka yi adalci ba. Dama mun san kai ba adali ba ne. Mun san kuma dalilin da yasa aka dasa ka a Sokoto, cibiyar musulunci, mu mun sani. Mun sani abin da yasa aka dasa, ai dasa shi akai ko ba dasa shi aka dasa shi akai, mu mun sani. Kuma in ba sa'a ba, kafin ya bar Sokoto sai ya tada mummunan rikicin addini wanda zai baza ƙasar nan. Da haka jami'an tsaro ku yi hatara.
Abun mamaki, hatta waɗanda ba musulmi ba a ƙasar nan, a in kun duba comments da ake ta yi, akwai waɗanda suna da adalci, suka ce ba daidai ba ne yaya gari irin na Sokoto, garin musulmi, garin shehu, wani ya je Sokoto ya buɗe baki ya kutuntuma ashar wa Annabi Muhammadu. Suka ce wannan is a mistake. Suka ce ba ma goyon bayan kisa da aka yi, ba ma goyon bayan kashewa da aka yi, amma kuma kuskure ne wani ya je gari irin wannan gari wanda gari musuluncin gaba ɗaya na ƙasar tushensa kenan gurin.
Idan kuka kasance da mu, za mu samu ku cikakkun bidiyon a ƙarshen labarin, amma kafin mu je ga kallon bidiyon gadan gadan, idan wannan shine zuwan ka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen ba ko da yaushe da zarar mun ɗora. Ga cikakkun bidiyon nan, sai ku nutsu domin saurara.
Abun mamaki, hatta waɗanda ba musulmi ba a ƙasar nan, a in kun duba comments da ake ta yi, akwai waɗanda suna da adalci, suka ce ba daidai ba ne yaya gari irin na Sokoto, garin musulmi, garin shehu, wani ya je Sokoto ya buɗe baki ya kutuntuma ashar wa Annabi Muhammadu. Suka ce wannan is a mistake. Suka ce ba ma goyon bayan kisa da aka yi, ba ma goyon bayan kashewa da aka yi, amma kuma kuskure ne wani ya je gari irin wannan gari wanda gari musuluncin gaba ɗaya na ƙasar tushensa kenan gurin. Ai kaga an riƙe, an rufe ƙofa gaba ɗaya. To sai wani ya je ya buɗe baki ya ɗura Annabi ashar ya zage shi, kuma gashi a kunne ana ji, ba wai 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 da sauransu. To kaga a nan gurin wanda zai yi magana, wanda zai ce kaza, ya kamata kuma ya ja kunnen masu irin wannan ɗabi'ar, ya ce su ma su daina. Kada a ɗauki side ɗaya, a lalle gwamnati ta ɗauki mataki a kama waɗanda suka yi wannan abun, a yi musu kaza. To wanda ya zagin fashi kuma.
Farkon maganar ta cewa ta yi, ai abin da ya faru, group ne suka buɗe na WhatsApp nasu na ɗalibai na makaranta. To ina jin wasu cikin musulmi suna tura wani abin da yake da alaƙa da musulunci, sai ta yi audio ta watsa cikin group ɗin, tana cewa mu fa mun buɗe group ɗin nan ne don mu ɗalibai mu riƙa yaɗa abin da ya shafi test ko assignment ko jarrabawa, ba abubuwan banzan kunne za ku riƙa tura mana ba. To abubuwan banzan kunnan me take nufi? Musulunci. Me ya nuna wannan ne? Don a gaban magana ta sai ta ambaci manzon Allah, ta tura masa ashar. To kaga ta zagi musulunci, ta zagi manzon Allah. To in ba nauyinta aka ɗauka don a wargaza ƙasar nan ba, me ya shafi manzon Allah ciki? Me ya shafi musulunci a ciki? Illa iyaka kawai sai ki ce a'a, mu an buɗe group ɗin nan ne don a riƙa sanar da kowa abin da ya shafi assignment ko jarrabawa ko wani abu muhimmi na makaranta, amma abin da ya shafi addini a daina shigowa da shi, mu ma muna da addini. Shikenan magana wasu an faru an gama. Mu ma muna da addini, ba ma shigo da namu, kuma kar ku shigo da, an gama. To amma da ke su ba su da tarbiyya, ba su da tarbiyya. Abin da aka karantar da su a coci shine cin mutuncin manzon Allah. Sai ta tsallaka, bata dubi duk magoya bayan da manzon Allah yake da su a duniya ba, ballantana a Sokoto inda take ta zage shi. Kaga wannan mu abin da muke ɗauka kawai, akwai wasu maƙiya ƙasan nan masu son su da zata, ko ta rikicin addini ko na ƙabilanci ko na siyasa, shi yasa suka yi amfani da ita. Amma ba kawai me ya shafi manzon Allah ciki? Me ya shafi manzon Allah ciki? Me ya haɗa ta da manzon Allah? To kaga ta'addancin da ta yi, a sanadin abin da ta yi ɗin nan, wallahi zai iya sa a rasa rayukan dubban mutane in ba kai zuciya nesa ba, dubban mutane. Dan rikicin addini zai iya tashi ko ba zai iya tashi ba? Idan ya tashi, wa ya jawo? Ita wannan yar ta'adda din wa mara tarbiyya, ita ce, ita ce, ita ce. Daga Matthew Bishop Kukah, wannan magana da ka faɗa baka yi adalci ba. Dama mun san kai ba adali ba ne. Mun san kuma dalilin da yasa aka dasa ka a Sokoto, cibiyar musulunci. Mu mun sani. Mun sani abin da yasa aka dasa. Ai dasa shi akai ko ba dasa shi aka dasa shi akai, mu mun sani. Kuma in ba sa'a ba, kafin ya bar Sokoto sai ya tada mummunan rikicin addini wanda zai baza ƙasar nan. Da haka jami'an tsaro ku yi hatara. Wannan na ba ku leakage. Yawwa, dasa shi akai. Dasa shi akai. In kuma kuka bari ya tada rikicin addini a Sokoto, cibiyar musulunci, zai fi yaɗu a ƙasar nan. Ƙarshen ta kuma shi ƴan uwansu gudu da shi su ɓoye shi a ƙasar waje, kamar yadda aka yi wa Rabaran Bako wanda ya tada rikicin addini a Kafancan a wajen 80s ɗin nan, aka ɓoye shi har yanzu ba a gan shi ba. To ku yi hatara da shi wannan jami'an tsaro. Yawa, ku yi hatara da shi. To mu tsallaka mu je kan matasa da suka ɗauki doka a hannunsu. Kamar yadda na faɗa, a musulunci waɗanda suke zartar da hukunci duk da aka zartar, ko na zina ne, ko na shan giya ne, ko na sata ne, duk wani haddi, duk wani abu da aka zartar, wanda ke ɗabbaƙa shi, yake aiwatar da shi, shugaba ne ko wakilinsa, kamar alƙali, shi ke zartarwa. To me yasa waɗannan yara suka ɗauki doka a hannunsu? Abin da yasa suka ɗauki doka a hannunsu, hukumomi suka saka. Hukumomin ƙasar nan, gwamnati ne ta saka. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, na yi rantsuwa, gwamnatin ƙasar nan, lalacecciyar gwamnati wadda ba tsari, ba bin doka, ba aiwatar da doka, ba adalci, ita ta sa waɗannan matasa suke ɗaukar doka a hannunsu. Ko mutum ya so ko ya ƙi, haka yake. Me dalili? A Kano akwai da ya zagi manzon Allah, wani ɗan bidi'a, an zartar da hukunci a kansa, ai an kai kotu, an yanke masa hukuncin kisa. An aiwatar? Ba aiwatar ba. Gideon da ya zagi manzon Allah, an masa a Kano, an masa wani abu?